Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu ɓata gari sun bi dare wurin kai farmaki gidan iyayen Sanata Natasha Aboki Odan da ke Obeiba Ihema a jihar Kogi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wasu ɓata gari ɗauke da takuba da bindigu sun kai farmaki gidan iyayen Sanata Natasha Aboki Oduhan. Matasan sun kai harin gidan ne da ke anguwar Obaiba Ihema a ƙaramar hukumar Okehi ta jihar Kogi a safiyar ranar Talata. Majiyoyin tsaron sun shaidawa Zagazola Makama cewa babban jami'in tsaron Sanata Natasha Yakubu Ovanja ne ya kai rahoton harin ga hukumomin tsaro. Ovanja ya bayyana cewa harin ya auku ne da misalin ƙarfe 1 na dare, inda akalla mutane uku ɗauke da makamai suka lalata ginin gidan har da faffasa tagogi. Rahotanni ya ce bayan samun kiran gaggawa, tawagar jami'an tsaro daga rundunar 'yan sanda ta Okehi sun garzaya zuwa wurin da abin ya faru cikin gaggawa. Babu wadda aka ji rauni ko aka kashe. Ba a samu kama ko ɗaya ba, amma an ɗauki bayanai daga wurin domin fara bincike a matakan farko. Majiyoyin 'yan sanda sun bayyana cewa ba a tabbatar da dalilin kai harin tukunna yayin da binciken ke ci gaba. Sanata Aboki Oduhan, wacce fitacciyar 'yar siyasa ce a yankin Kogi ta Tsakiya, bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto. A baya-bayan nan dai Sanata Natasha ta yi zargin cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio na da hannu wajen kissa wani yunkurin kashe ta a karamar hukumar ta. Yayin dawowarta gida domin ganawa da mutanenta, Natasha ta shaida musu cewa Akpabio haɗa baki da gwamnan Kogi Ahmed Usman Ododo da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello domin kashe ta. Ya kara da cewa sun shirya ɗorawa al'ummar mazaɓarta laifin kisan nata, duba da yadda rikici ke kara dagula tsakaninta da shugaban majalisar dattawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.